Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da saduwa da ku ta cikin shirinmu na Bikulli Saraha, wato gaskiyar magana, wanda zai ringa zuwa muku daga nan talabijin na Arab Hausa TV. Wannan shiri zai ringa karɓar bakuncin gagaruman mutane waɗanda suka ga jiya suka ga yau, kuma 'yan gwagwarmaya waɗanda suka yi zama a ƙasashe na Saudiya, ƙasashe na Larabawa ko kuma na Turawa, waɗanda sun san shiga da fice na abubuwa. To yau ga mu da wani shahararre a cikin mazauna Saudiya. Gashi nan zai bayyana mana kansa. Baƙonmu, barka da zuwa.
Barka dai.
Muna so za ka bayyana wa masu kallonmu sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka.
To madalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Abdurrahman Harun Zakariya Muhammad, wanda aka haife shi a garin Madina, a Madinar Munawwara nake nufi kenan, ƙasar Saudiya. Na yi karatu na a cikin garin Madina, na yi primary kuma na yi secondary, har karatu ya kai ni zuwa Dubai Police College, wanda na samu digiri a can a Dubai. Bayan haka kuma Allah ya dawowa ta nan gida Najeriya.
Wato dai kai yanzu idan masu sauraro sun fahimta, kai haifaffen can ne ma.
Ƙwarai da gaske.
To asali fa, kabila?
To asali na ni Bahaushe ne, mutumin birnin Kudu, mutumin garin Yalwan Damai, amma a da sunan garin gaba ɗaya Kano ake cewa kafin a raba ta daman, saboda lokacin da iyayenmu suka tafi ko kuma kakanninmu, daman ba san wata Jigawa ba, sai Kano ake cewa ko garin Hausa. Kwarai da gaske.
To kamar za mu iya sanin shekaru nawa ka yi da dawowa ƙasa Najeriya?
Eh to, Najeriya na zo da daɗewa, na kai kusan shekara 30 dai da sanin Najeriya. Amma kuma ina zuwa na dawo ne, daga baya kuma na zauna a nan, na yi aure kuma na astaqarru a nan ko kuma na zauna gaba ɗaya a nan.
To kamar na ji kaga ka ambata wa masu kallon mu cewa a can ma aka haife ka, masha Allah. To kamar yaya yanayin hukuma da tsare-tsaren su da al'ummarta, tun daga shi har gairul mawatinin wanda ba ɗan ƙasa ba zai je har ya kafa zama, ya yi zuri'a a can, masha Allah, ya hayayyafa? To ya yanayin hukumar su take a can?
Mu gaskiya mu iyayenmu ne suka je ko kuma kakanninmu suka je can, saboda kusan iyayenmu a can aka haife su ma. Kuma muka tashi muka samu kanmu a cikin wannan ƙasar, a cikin wannan tsarin da muka tashi muka gani na ainihin yanayin yadda Saudiya take gudanar da tsarin ta, mu kuma muka bi abubuwan da suke faruwa kuma muka zauna lafiya da su. Wannan shine.
To masha Allah, wato kenan idan mun fahimta babu wani bambanci tsakanin 'yan ƙasa da waɗanda suke baƙi ko kuma haifaffun can, amma ba aslan an dama ba aslan a can suke ba.
To akwai bambanci gaskiya, akwai bambancin ɗan ƙasa Balarabe da kuma ɗan ƙasa baƙi da kuma baƙo wanda ya zamanto shi ma a can aka haife shi amma ba ɗan ƙasa ba.
Na'am. Kamar idan na fahimce ka, abun ya rabu kashi uku
Ya rabu wajen kashi uku ko zuwa huɗu. Da kuma baƙon da ya je ya yi iƙama daga nan, kin ga akwai baƙo kenan wanda ya je daga baya, akwai kuma baƙi wanda aka haife shi a can, akwai kuma baƙi ɗan ƙasa, akwai kuma Balarabe. Wanda su ne. To kin ga mun kasu, dole a za a samu bambanci.
Yanzu menene bambancin baki ɗan ƙasa da kuma baki wanda ya je da kuma baƙin da aka haife shi a can, idan mun cire Larabawa kenan?
Tsakanin baki da aka haife shi a can da kuma wanda ya zama ɗan ƙasa ne, da kuma baki da aka haife shi ba ɗan ƙasa ba ne. Kin ga ainihin baki da aka haife shi kuma yake da takardar ɗan ƙasa, dole zai bambanta da wannan. Na ɗaya, duk baki ainihin yadda na faɗa, baki da aka haife shi a can kuma yake da takarda ta 'yan ƙasa. Akwai dalilin da suke samun wannan takardar, ko ya zamanto ainihin kakannin shi suna da wannan takardar shi ma aka bashi, ko kuma ya zamanto ya bi wayansu hanyoyi da ya cancanta a bashi wannan takardar. Shi kuma baki wanda aka haife shi bashi da ita, to iya da bambanci da wanda yake da ita. Kin ga na ɗaya ba a bashi wannan takardar ba, amma gashi kuma haifaffe ne, iya da takardun haifuwa, an haife shi da sauransu, amma ba zai iya ainihin abubuwan da wancan zai yi ba, kaman karatu, kaman wani kula na gwamnati da za ta yi da shauransu. Akwai bambanci, ana bambanta su a tsakani.
Yanzu kamar baki da yake da takardu, komai nashi ka'idojinsa sun cika, wato gwamnati za ta iya bashi wannan kulawar gaba
Za ta iya bashi kulawa da duk abin da, amma ana samun ɗan bambanci kaɗan su ma idan ya kasance ala misali.
Ya haɗu da wani Balarabe, kin ga dole za a fifita su, akwai wannan akan mu yadda ake ciki, yauwa.
To alhamdulillah. Wani hanyoyi kuma mutum zai bi a can, misali ya mallaki, kamar mutum, kaga yawanci mutanen mu ai suna zuwa ne domin su cimma arzikinsu a can. To wani tattali ko kuma wani hikima zai yi domin ya adana abin da ya samu? Yawanci zaka ga idan sun dawo ɗin nan can sun saba da rayuwar fashaka da waye-waye, a ci a sha, ba tunanin za a adana wani abu, kuma ba a tunanin wata rana fa za a dawo gida komin daren daɗewa. To wata hikima mutum zai bi don ya ga ya adana wannan abubuwan da yake samu, yadda idan ya dawo nan gaba zai masa amfani?
To gaskiya kin san akwai wanda suke tunanin dawowar, akwai kuma wanda kwata-kwata daman babu tunanin dawowar akan. Wanda suke tunanin dawowar daman daga nan suka tafi. Sun je garin, daga nan daman nema suka tafi. Wanda kuma suka zo ba a shirye suke ba, to daman ba sa tunanin ma ƙasar. An haife su ne a can kuma ba su yi wani tanadin da za su dawo nan ba. Ana zaune ana ganin kamar rayuwar ba za ta canja ba.
Dindindin ce.
Yawwa, to shine sai wani lokaci aka samu canjin nan da aka dawo kuma aka samu kai a cikin wani abu. Su kuma wanda suka tafi daman saboda tanadi, suna tanadi da yawa za su turo, tunda suna da iyaye. Shi wancan ba shi da kowa nan.
Gaskiya ne.
Barantana ya tanadi ya ce bari ya tura.
Haka ne.
Wani ma a cikinsu bai san ma yaren ba, bai iya wani abu ba, barantana ya ce zai turo ko ya sani.
Shi dai a can ya wayi
Shi dai a can ya wayi gari, a can aka haife shi kuma can ya sani.
Gaskiya ne.
Shine bambancin da ake
To masu kallon mu, kada dai ku manta kuna tare da gidan talabijin na Arab Hausa TV, inda muke tattaunawa da shugaban Hausawa mazauna Saudi Arabia, wato Abu Badr, inda yake bubbuɗe mana yadda al'amuran suke, tunda shi already ya san makamar abubuwan.
تحية طيبة أعزائي المشاهدون الكرام.
Za a fara binciko yadda aka shigo da gurɓataccen man fetur a Najeriya.
إلا أن المتحدث باسم قسم الأعمال في الشركة النيجيرية الوطنية للبترول.
معنا اليوم ضمن فعاليات.
أيضا لغة هوسا مع كونها لغتنا الأصلية كثيرا ما تجدين الكلمة.
Za mu ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya, kuma muna godiya da hukumomin tsaro da gwamnati da take ba su haɗin kai.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامج نجوم المستقبل.
Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na Arab Hausa TV.
To kamar yanzu Malam Abu Badr, yanayin laifuffuka fa, kamar mutanenmu na nan idan sun je, wani zaka ga ko da rashin sani ya yi wani laifi. To kamar wani laifi ne idan ya yi a ƙasar za a iya ɗauke kai a kai, akwai kuma wanda idan ya yi ba za a iya ɗauke kai ba sai an hukunta shi? Ya yanayin laifuffukan suke?
Gaskiya ne wannan. To ita Saudiya, zaman Saudiya ba su da ƙaramin laifi, ba su da babba. Duk ɗaya ne. Dole duk abin da kai, idan har kai musamman bako ne, to lalle kowanne irin koya laifi yake, wani laifin ma bai kai a hukunta ka a ciki ba, za a iya hukunta ka saboda wasu dalilai. Ala misali, ka je baka da ainihin takarda ta zaman ƙasar ma sai kai laifi, to kin gani zai zama biyu. Ko da wancan ba laifi ba ne, sai ya haɗa ma wani sai su zama sun zama laifi. Saudiya tana da wayansu abubuwa da yawa. Ana bambanta yadda na faɗa miki da ɗan ƙasa wanda shi Balarabe ne da kuma baƙi. Ko da kai baƙi ne ɗan ƙasa, to za a iya bambanta ma irin wannan abun. Wani laifin idan shi wancan yayi zai zama ba laifi ba ne, kai kuma idan kai, ko da kai ɗan ƙasa ne, zai zama laifi. To akwai irin wayannan abubuwan, barantana kuma wanda suka tafi daga nan. To duk koyaya mutum ya yi laifi, dama a matsayin babban laifi ake ɗaukar shi, ko kuma daman ya zo zai ɓata musu gari ko yanayin irin wayannan abubuwan, to dole zai samu, ba a ɗauke kai a laifi dai a Saudiya.
Na gane. To kamar misali yanayin ayyuka fa, akwai ayyukan da ya za su iya bari baƙi baƙo ya yi, akwai kuma wanda ba za su bari ya yi ba?
Ko kuma duka mutum zai iya
Saudiya yanzu dai ta canja, ba kamar yanayin da ba. A da kowanne irin aiki za ka iya yi. Za a zo tun da Saudiyar lokacin babu wani matsawa, kuma suna buƙatar ma'aikata, babu wani tsare-tsare haka kamar na yanzu. To saboda haka ya zamanto kowanne aiki za ka iya yi, tun daga kan shara, ɗaukan kaya, gini da shauran duk abin da ya zamanto aiki ne, za ka iya zuwa kai ba tare da an takura ma ba ko an hana ka ko ka samu matsala. Ko idan kana da igamar ko baka da shi, ko kai ɗan ƙasa ne ko ba ɗan ƙasa ba, duk wannan babu. Daga baya ne aka shigo da tsare-tsare wanda idan kai ala misali ka tafi akan aikin magini, sai aka ganka kana wani aiki daban, to za a iya kama ka a wannan laifin ma, dan me kake aikin kaza? Ko kuma idan kana aiki a wajen wani kuma aka ganka kana aiki a wani wajen, me ya kawo ka nan, alhalin ga sunan wanda ya employment ɗinka ya ce ka zo gurin shi ka yi aiki, kake aiki? To duk wannan laifi ne. Amma da aikin komi za ka iya yi, amma a yanzu komi da tsari yake.
To, alhamdulillah. To kamar yanayin ku mazauna can ɗin, kuna da wata ƙungiya ne?
To Saudiya dai mu kin san mutanenmu da farko ba su yi tunanin yin ƙungiyoyi ba. Da haka ake zaune, musamman da can can babu wata ƙungiya wanda za a ce ga ta wata ƙungiya ce ta Hausa. Daga baya kuma shine aka zo aka yi ƙungiya saboda matsalolin da suke faruwa a Saudiya da ake samu, irin kamar mutum idan an yi rasuwa ko kaza, za ka gani ba a damu ba, za a zo a ɗauki mutum a ajiye shi a wani guri, ana tsoron ma yanda za a yi. To shine daga baya aka zo aka haɗa wata ƙungiya da aka san mata jaliya, ainihin zaunannun ƙasar Saudiya, ko an so yin ta ma a Makka ne da Jidda da shauransu, amma a wayansu garuruwan ba santa ba. Aka yi wannan jaliyar haɗin kan mutanen ainihin Afirka, musamman na Najeriya, yanda za a yi su zamanto sun haɗa kansu kuma suna duba irin abin da ya dame su. To shine aka so mu kafa ta wannan a Saudiya aka kafa ta.
To kamar yanayin abinciccika fa, kuna samun abincinmu na Hausawa, ko da ke dai dama kai haifaffen can ne? Ina ga ba za mu yi la'akari da kai ba kenan.
Gaskiya mu
Hausawan mu mazauna can suna samun abin da suke so na ɓangaren abinci da sauƙi?
Dan abinci kin san mu yanda muka tashi muka samu abincin garin shine namu, amma wanda suka zamanto iyayensu kuma sun san Najeriya, suna wannan, suna yin abincin Najeriya, ana yin tuwo da shauran kayayyakin abinci da sauransu, duk suna yi abincin. Amma su kansu Larabawan suna sha'awan abincin mu wani lokacin, zaki ga suna zuwa su sayi fura, su sayi kayayyakin irin na 'yan Najeriya, suna amfani da shi ƙwarai da gaske.
To kai yanzu kamar misali za mu iya cewa akwai ranar komawa ko kuma an dawo sai dai a je da ziyara?
To ni gaskiya a yanzu duk iyayena ma suna can.
Masha Allah.
Da yayyina, mahaifina da mahaifiyata sun rasu a Madina, amma yayyina da akwai wana da kannena duk suna, muna da gida a can, kuma duk lokacin da na samu dama ina zuwa. Zan je a shekara sau biyu, sau ɗaya, sau uku, yanayin yadda na samu kaina zan je in duba su ne ziyara kuma na dawo.
To wani kira kuma a ƙarshe za ka yi da mutanenmu Hausawa mazauna can ɗin domin su kiyaye ka'idojin da ƙasar da suka je suka tarar, su samu abin da suka je nema su dawo cikin aminci da salama?
Gaskiya ne Gaskiya, to ni zan yi kira biyu. Ɗaya na mutanenmu wanda ainihin aka haife su a can, suke zaune a can, kuma ba su ma san Najeriya ba, labarinta suke ji. Kira na biyu, mutanen da suka je sun san Najeriya kuma suka je can suka zauna. Kira na ɗaya, mutanenmu da suke can wanda ainihin aka haife su suke jin labarin Najeriya ko kuma suke samun wayansu abin da ake ce tatsuniya akan Najeriya, akan wayansu abubuwa da ba haka suke ba. Najeriya ƙasa ce ta iyaye da kakanni, kuma Najeriya ƙasa ce mai kyau yadda ba sa tsammani. Akwai kwanciyar hankali, duk abin da suke ji yake faruwa wannan ba yanayin yadda suka ɗauke shi ba ne. Saboda haka lalle su yi ƙoƙari su zo su ma su gane wa idansu, kuma su yi ƙoƙari saboda babu abin da zai dawwama. Ko ya ake ciki, wata rana wani abu zai iya faruwa nan ƙasar ka ce, idan ka zo takardar nan ba lallai ta iya ma amfani yadda kake so ba. Sai ka zo ka soma kai ma ka duba ga me ya kamata ka yi a ƙasar ka, saboda akwai mutanen da suka zo 'yan Saudiyan ne, Larabawa ne, kuma sun zo nan sun yi investment, sun yi abubuwa da yawa. Na gansu Abuja suna harkoki masu kyau, suna da kamfaninnuwa na motoci da shauransu. Balantana kai wanda ƙasar ka ce ta kakanni. Sannan wanda suka tafi daga nan sun fi mu sanin damuwar Najeriya.
Najeriya tana da abubuwa da yawa wanda ya kamata idan ka tafi ka san me ya kai ka. Ka je nema, ka je 'yan uwanka suna cikin wani yanayi, iyalinka, yaranka da shauransu. To me ya kamata kai? Lalle kai tanadi, kada kai la'akari da mutanen da suke zaune a can, su ci su sha ba su damu ba, ko kuma su ba sa wa'insu abubuwa na wannan, sai idan wani abu ya kama an kamo su kuma su zo su samu kansu a cikin wani yanayi daban, su ga ba haka yake ba. To wannan yana ba su shawaran da lalle kowa ya je neman wani abu, ba lalle a Saudiya ba, a ko ina a duniya, kake tunanin ƙasarka da 'ya'yanka da kuma 'yan uwanka, kuma ka yi abin da zai sa ƙasarka ta ci gaba.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, muna godiya. Yanzu kuma wani kira da fata za ka yi wa gidan talabijin namu na Arab Hausa TV?
Gaskiya ne. To ni gaskiya ba ma kira ba, na zo abin ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. Na shigo na samu wayansu suna wani abu haka, lakca ce ta irin yadda za ke koya yara karatu na Larabci, kuma ina shigowa na ji Larabci ta ko'ina, abin wanda ya bani sha'awa ƙwarai da gaske, wanda ni ma zan zo na yi Larabcin za ku ji ni. Saboda haka ina yi wa wannan gida fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya zamanto wannan gidan ya zamanto irin tauraruwa a cikin Najeriya ta Larabawa in Allah yadda. Wannan shine fata na, ina muku godiya ƙwarai.
To mun gode.
Allah ya saka muku da alkhairi da kuka ba mu dama.
Amin ya rabbi. Masu kallon mu, duka duka na muka kawo ƙarshen wannan ganawa tamu da shi ainihin shugaban Hausawanmu mazauna Saudi Arabia, wato Malam Abu Badr. Muna masa godiya ƙwarai da gaske. Sai wani lokacin kuma insha Allah za mu sake gayyato mana shi domin mu ji daga bakin shi da wasu shawarwarin da zai ƙara mana, musamman 'yan uwanmu Hausawa waɗanda suke zaune a ƙasa mai tsarki. Malam Abu Badar, mun gode.
Na gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbi, mu huta lafiya.
Madalla.
تحية طيبة أعزائي المشاهدون الكرام.
Za a fara binciko yadda aka shigo da gurɓataccen man fetur a Najeriya.
إلا أن المتحدث باسم قسم الأعمال في الشركة النيجيرية الوطنية للبترول.
معنا اليوم ضمن فعاليات
أيضا لغة هوسا، مع كونها لغتنا الأصلية كثيرا ما تجدين الكلمة.
Za mu ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya, kuma muna godiya da hukumomin tsaro da gwamnati da take ba su haɗin kai.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامج نجوم المستقبل.
Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na Arab Hausa TV.